وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1443, ya yi daidai da 8 ga watan April shekara ta 2022 miladiyya. Za mu ci gaba insha Allah da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa'i. Za mu tashi aya ta 115, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, duk wanda ya bijire, ya kangare, ya tsage, ya ɓallewa hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan bayyana, bayan shiriya ta bayyana masa, amma ya zaɓi ƙin, ya zaɓi ya bi hanya saɓanin hanyar mu'minai, to Allah ya ce za mu juyar da shi inda ya juya ɗin, za mu bar shi ya tafi ta inda ya tafi, kuma za mu ɗanɗana masa kuɗar azaban wutan jahannama, tir da wannan makoma. Kamar yadda muka sani dai, har yanzu dalilan saukan waɗannan ayoyi shine dai shi wannan Bashir da 'yan uwansa, musamman shi ɗin da ya yi ridda ya koma Makka da abin da ya faru da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duk wanda ya kangare wa karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bijire bayan shiriya ta bayyana masa. A nan akwai hukunci guda biyu. Hukunci na farko, kafirin da bai bi musulunci ba, amma saboda saƙon musulunci bai isan masa da kyan da, domin da yawa daga waɗanda suke kasan a ƙa'ida za a ce isan saƙon musulunci. Isan saƙon musulunci shine musulunci ya isar wa mutum daga musulmai masu isar da saƙon musulunci, ko kuma daga wanda suka fahimci karantarwar musulunci, ko kuma ta hanyar wasu hanyoyi. Amma idan ya zama saƙon musulunci ko musulunci, sunan musulunci ko addinin musulunci ya isa wa mutum daga maƙiyan musulunci wanda suke shawwaha sum'an musulunci, suke ɓata sunan musulunci, wannan mutumin da yawa daga malamai suna ganin har yanzu yana nan a matsayin ahlul fatra, har yanzu yana nan a cikin irin mutanen da saƙon addinin musulunci bai je masu ba, don abin da aka je mashi da shi saƙon wani addini ne daban. Kuma kowane ɗan adam in aka zo mashi da abu ba ta suransa na gaskiya ba, aka ɓata mashi, aka ce mashi wannan wani addini ne na mutane wanda ba su karɓan, ba su yadda da wani in ba su ba, masu kashe mutane, masu kawai irin da aka sawwara da suran irin ta'addanci da makamantan wannan, ya zama wanda suka suna kai mashi addini iyakan abin da ya sani kenan ya fahimta daga addini. To irin wannan mutumin a ganin wasu lam yatabayyan lahul huda, shiriya bai bayyana masa ba. To kuma duk wanda shiriya bai bayyana masa ba, ba za a kama shi ba, illa a kama al'umman musulmin da laifin ƙin isar da kyakkyawan saƙon musulunci. Laifinsu ne ba su ɗauki saƙon musulunci sun isar da shi yanda Allah ya saukar da shi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karantar da shi ba. Sannan kuma a har yanzu ta wata fuska daga wannan min ba'di ma tabayyana lahul huda, za a iya fahimtar cewa idan mutum ya yi ijtihadi, iyakan ƙoƙarinsa kenan, Amma bai gane ba ne. To wancan hadisin na man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid yana nan, saboda ai lam yatabayyan lahu huda ne, yayi iya ƙoƙarin sa amma bai gane shiriyan ba ne, amma yayi ijtihadi. Wato ana nufin shiriya cikin furu'a, cikin abubuwan da babu laifi a ijtihadi a ciki ai saɓani. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi koma bayan hanyar mu'minai, hanya daban da hanyar mu'minai, wato ya bar hanyar mu'minai. Al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, an taɓa tambayansa akan ijma'i. Mun san ijma'i ba? Ijma'i shine malaman musulunci ko ma'abuta dai wani fanni wanda suke a fannin abin a saurare su ne, domin yanzu ijma'in ya ɗauki ma'anona da yawa. A sami consensus tsakaninsu gaba ɗaya cewa wannan abin hukuncin shi kaza ne. Idan malamai wanda suka kai mukamin ijtihadi a kowane fanni suka sami irin wannan ijma'in, to haramun ne a fita a saba musu. Bal wasu malamai ma sun ce kafirci ne, ko da yake kiran shi kafirci akwai iskali ƙwarai da gaske, ba zai zama daidai ba. Wato harkul ijma, malamai su yi consensus. Mu bar maganan cewa akwai ijma'i ko babu shi da sauransu, da yake a cikin malamai akwai wanda suke ganin babu ijma'in ma kwata-kwata, ba zai yiwu a sami ijma'i ba. Saboda haka, don haka ba su yadda da hujjatul ijma ba, ba su yadda da cewan ijma'i hujja ba ne. Mun sani a cikin shari'a akwai abubuwan da suke hujja ko ake dogara da su. Na farko Alkur'ani, na biyu sunna, sannan akwai kuma wasu guda biyu wanda mafi yawan malaman musulunci sun tafi a kai, su ne ijma'i da kiyasi wanda ba nassi ba. To sannan kuma da saura wanda yake mazhabobi, gwargwadon mazhaba, kowace mazhaba tana da waɗanda take ɗauka gwargwadon a cikin ragowa ɗin. To ijma'in nan dai shine gaba ɗayan malamai. Ya danganta, zai yi malamai su zama malaman fuqahaul amsar ne, amma dai wannan ba ana nufin ijma'i ba ne, amma aka amfani da shi. Zai yi kafin nan a ce ijma'u sahaba ne, wasu ma sukan ce ma ijma'in ma al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, ko ijma'in Sayyidina Abubakar da Umar, ko haka dai. Wato dai ijma'i, amma a ma'anan san aka itlaqin sa ana nufin dukkan malaman musulunci na duniya. To ka san tasawurin sa na da wahala, saboda ya za a sami dukkan malaman musulunci kuma a san matsayinsu akan wannan abin, shine yadda da wannan abin. Ko da yake akwai abin da suke kira al-ijma'u sukuti, wato dai magana ne mai faɗi. Ala kulli halin, malamai da yawa suna ganin ijma'i da wannan suran ba abu mai yiwuwa ba ne. To amma kuma malamai da yawa sun tafi yes, akwai matsaloli da yawa na ijma'i wanda za a ɗauke su matsalan ijma'i ne. A ko da yake yanzu malamai sun yi isti'adan ijma'i da wani abu da suke ce ma al-ijtihadul jama'i. Maimakon a ce ijma'i, misali ka san akwai abin da ake cewa al-majami'ul fiqhiyya, majalisoshi na fatawa na manyan malamai wanda ya tara manyan malamai na wata ƙasa ko na wasu ƙasashe. To idan duka irin wannan majalisoshin fatawan wanda yake ba su tara duka mujtahidun ba, kila ma za ka sami majalisa na fiqh ko na malamai, akwai wani malami wanda baya cikin wannan majalisan amma ya fi duka na cikin ilimi, mai yoyuwa ne. Saboda haka ba sharaɗi ne cewa duk wanda yake a hay'atul ifta ko duk wanda yake almajma'ul fiqhi shikenan ya zama su suka fi kowa ilimi ba, illa dai ijtihadi ne shi ma aka yi. To ire-iren waɗannan majami'a ɗin idan suka yi ijtihadi suka yi ijma'i, to irin shi ana da wani nauyi mai girma. Ala kulli halin, ba zan shiga cikin sabanin yuyuwan ijma'i ko rashin sa ba. Muhimmi dai, al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, an tambaye shi akan ijma'i, menene hujjan ijma'i cewan hujja ne a shari'a? Yace ga yanan, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Duk wanda ya saba da ijma'i, ai ittaba ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanya sabanin hanyar da mu'mine suka bi. Dan haka nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, Allah ya kare mu. A kamar yadda nace, an yi saɓani akan maganan kafirci, ko da yake kauli karfa shine ba za a kira mutumin da ya saba wa ijma'i ko ya ce bai yarda da ijma'i ba kafiri, illa dai haramun ne harqul ijma, kamar yadda al-Imam Subki ya faɗi wa harqu haram, haramun ne amma ba kafirci ba. Kamar yadda Annawawi ya faɗa, yana cewa wato alqawlu bi kufri khariqihi laysa bi itlaqihi, wato a ce wanda ya saba wa ijma'i ko bai da shi ba ya kafirta, ba magana ne da za a sake shi haka ala itlaq ba. Abin da ake nufi ijma'in da nassi ya zo ya karfafe shi. Amma in ba haka ba, kamar yadda al-Imam Razi yake cewa akwai wanda ba su ma yarda da ijma'in ba gaba ɗaya. In dai khariqul ijma'i zai kafirta, to wanda bai yarda da ijma'i gaba ɗaya ba shi kuma menene hukuncin shi? Irin su Nazzam da wanda suka goyi bayan sa daga cikin irin mutanen Shi'a da sauransu. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla, za mu juyar da shi abin da fuskan da ya nema. A nan wajen shine za mu gane shiryarwan Allah subhanahu wa ta'ala na ma'una. Allah subhanahu wa ta'ala yana baiwa mutane shiriya gaba ɗaya, kuma sai ya baka dama. Shi yasa duk mutumin da bai da wannan daman, Allah baya sa shi ya zama mukallafi. In ka lura, waɗanda aka ce an ɗauki alƙalami a kansu gaba ɗaya, za ka ga abin da suka rasa a halin da suke cikin nan ba za su iya tamyizin daidai da kuskure ba ne. Asabiyu hatta yahtalim, yaro ƙarami har ya kai munzalin balaga, dan ba zai iya bambance daidai da kuskure ba. Wal majnunu hatta yaqil, a mahaukaci har ya hankali, shi ma dan ba zai iya bambance daidai da kuskure ba. Anna'imu hatta ya staiqis, mai bacci har ya farka, shi ma dan ba zai iya bambance daidai da kuskure ba a wannan yanayin da yake ciki. So da haka matukan akwai wannan mizar ta hankali ta bambance daidai da kuskure, to shi kenan sai a ba mutum zaɓi, yana da iko kuma ya zaɓa. To idan ya zaɓa, don hanyar da ya bi, to Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi akan wannan abin da ya zaɓa. In ya zaɓi ɓata, shi kenan sai a bar shi akan hanyar ɓata, Allah ya kare mu. In ya zaɓi shari'a, sai Allah ya taimake shi akan hanyar shari'a. Ita ake ce ma hidayatu ma'unatin, shiryarwan taimako. Akwai kuma hidayatu dilalatin, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, ta ma'una kenan. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, ta dilala kenan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya kare mu. Ko da yake in aka shiga cikin tafasil da dukka, za a samu har zaɓen ma da ikon Allah ne, ba wanda yake iya abu da ikon kansa ko da dabaran kansa. Wannan mashi'a ne da iko da zaɓi na Allah, wanda kuma bawa baya da abin ta cewa a kansa. Allah Ubangiji ya samu cikin waɗanda ya zaɓa akan hanyar shari'a har abada. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya gafarta a haɗa shi da wani a cikin bauta, amma yana yafi koma bayan wannan ko menene ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, wanda duk ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya ɓace ɓacewa mai nisa. Shirka shine kaɗai laifin da idan bawa ya zo wa Allah da shi, Allah ba ya yafe. Wasu sun sami ikhtilati, suka ce, a ga can Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. To ai zunuba aka ce, ba shirka ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ko baka ji ya ibadi ba? Ai da Allah ya ce bawa, ya jingina da kansa, to ana nufin nagartattu ne. In banda a waje ɗaya, shi ma a inda aka faɗa a waje ɗayan a lahira ne, wajen da tasyiri ne ba tahyiri. Ko a antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallus sabil. Nan wajen ne kadai Allah subhanahu wataala ya ce ibadi, kuma yana nufin kafirai batattu. Amma shi ma a can wajen ne su ibadi ne, saboda a nan babu maganan mutum ya zaɓi zai yi kaza ko ba zai yi kaza ba, abin da Allah ya sa ya yi ne kawai zai. To saboda haka babu saɓani tsakanin wannan ayan da wancan. Matukan zunubi ne ba shirka ba, bawa ya zo wa Allah subhanahu wataala da shi, to ana fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta wa bawa wannan laifin komin girmansa. A me yasa Allah baya gafarta wa bawa shirka? Malamai suka ce, tukuna menene shirka? Shirka shine haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani daga cikin bayinsa a cikin ibada, cikin bauta, koko neman abin da ba wani wanda yake yi idan ba Allah ba, Wajen bawa da jin cewan bawan nan yana da wata kuwa, yana da wata sulta, yana da wani iko, kudura mustaƙilla daga kuduran Allah zai iya yin wannan abin. Dogara da wani Allah, neman taimakon wani Allah ne, komawa zuwa ga wani Allah don neman wani abu ba Allah ba, to wannan shi ake shirka. To amma guda ɗaya ne kaɗai a ciki yake shirka yanke, yake shirka yanke. Sauran duk ba wannan ba zai iya zama shirka ne gwargwadon abin da shi mai yi ya ƙudurta a zuciya. Menene shirka yanke? Shine bautan wani Allah, ibada ga wani Allah. Amma duk in ba wannan ba, to kowanne bayan wannan zai iya zama shirka, zai iya zama ba shirka ba. Zai zama shirka idan aka ƙudurta wannan wanda aka fuskantar wa wannan abin shi ake neman yayi. Zai zama ba shirka ba idan ya zama a'a, ana nufin kila da wani taimako na Allah, Allah ya taimake shi ya bashi ikon yi, ko sauran dukkan wani abu bayan wannan. Watan ya zama kila to wannan anan ba shirka ba ne, to zai iya zama haramun, zai iya zama ba haramun ba, ya danganta da me aka yi. Malamai suka ce abin da ya sa shirka yake da wannan girman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, don a saukar mana inda za mu fahimta a makamin mu na mutane. Gwamnatoci sukan yafe, hukumomi sukan yafe kowane irin laifi ƙasashe, ko banda laifi ɗaya, shine laifin ha'incin ƙasa. Idan aka kama mutum da laifin ha'intan ƙasa, to ba a yafe mashi wannan laifin. To ɗan adam yana rayuwa ne a mamlakar Allah, a ƙasar Allah, a mamlakar Allah, Allah da ya halicce shi, ya ba shi shi, ya ba shi sha, ya ba shi shiriya, ya ba shi, ya ba shi, ya ba shi, ya ba shi, ya ba shi komai. Sai ya ɗauki wannan ni'imar ta Allah, sai ya ce a wai ba Allah ne ya cancanci bauta, Allah da ya masa duka wannan, wai da wani daban wanda bai masa komai ba, bai iya wa kansa ma balle shi, sai ya jingina masa bautansa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ɗauki wannan ƙololuwan laifi, haɗa shi da wani cikin bauta, wal iyadu billah. Akwai wani ɗan uwa ya bada wani misali wanda ya bani sha'awa matuƙa, yana da muhimmanci misalin sosai. Ya ce kwatankwacin addinin musulunci kwatankwacin ƙasa ne, kamar dai wannan misalin da muka bayar. Ya ce to ƙasan nan tana da boda, akwai masu gadin bodan nan, amma masu gadin bodan kowanne da kalan aikinsa. Akwai wanda yana gadin boda ne saboda kada wata ƙasa ta shigo ta ɗan yanki wani sashi, ko saboda to irin wannan yawanci za ka samu sojoji ne suke gadin iyakoka daga ta'addancin na waje. Akwai wanda a'a, aikinsu dai kawai kar a shigo da wasu munanan ƙwayoyi ko wasu abubuwa da za su cutar da mutanen ƙasa, ko a shigo ko a ɗauki wani abu da ƙasa a fita da shi wanda yake na buƙatan 'yan ƙasa. Wannan muhimmanci To haka dai suna nan kala kala kala. To haka fannonin ilimomin musulunci suke a cikin wannan boda. Akwai abubuwan da suna magana ne akan aƙida, ya za a yi a gadin aƙida musulunci, ya za a yi kar a bari wani abu a kutso da shi cikin musulunci, ko kar a bari musulmi ya balle ya fita daga cikin musulunci saboda wani mummunan itikadi da zai iya kullawa a zuciya. Waɗannan malaman su ake kira malaman, in ka so ka ce masu malaman aƙida, in ka so ka ce malaman tauhidi, akan kira su malaman ilmul kalam a wani sashi, da sauran dai ilmoma wanda suke abin da suke mai da hankali a kai shine ya za a yi gadin addinin musulunci, kar a bari wani abu da zai ɓata addinin mutum ya kutso ya ɓata mutum addini.
Akwai waɗanda su abin da suke gadi bai kai wannan muhimmanci ba, kamar abin da ya shafi ibada ne. Za a iya samun tsira wajen Allah ko da na ƙasa a cikin wannan, amma shi na farko ba maganin tsira in aka sami matsala a cikinsa. Su ne malaman fiƙihu. Akwai wanda a'a, su abin da suke kulawa da shi shine suluk ɗin zuciya da gyara ta da tsarkake ta da sauran abubuwan da ya shafi wannan, kada a shigar da shawa'ib a ciki, wanda yake shi gaba ɗaya na kula da janibin ashirkul asghar, ƙaramin shirka, riya da dangoginsa. Su ne malaman tazkiya, malaman suluk, malaman gyaran zuciya. Akwai wanda mu'amala suke kula da shi na mutane tsakaninsu da junansu. To duka wannan dai. To muhimmin maganan shine sai yake cewa malaman nan, waɗannan masu gadin bodan nan, idan suka yi kuskure suka shagala da rikici tsakaninsu, wannan yana gardama da wannan akan wannan matsalan, wannan yana gardama da wannan, to 'yan smuggle za su fara smuggling abubuwa da dama zuwa ga ƙasar musulunci. Su waɗancan wanda ya kamata su yi gadin ƙasar musuluncin suna can sun shagala da rigima tsakaninsu. Don haka lallai da gaske ne ana fasa ƙwaurin abubuwa na shirka zuwa cikin musulunci a lokacin da malaman da ya kamata su shagala da kiyaye hima, kiyaye bodan musulunci, suka je suka shagala da wasu abubuwa daban maimakon wannan. Da wajibi ne, kamar yadda za ka sami wasu suna nan suna da tsanantawa wajen ƙoƙarin mai da komai su ce shirka ne, abin da ba shirka ba, domin shi shirka abu ne wanda yake da alaƙa da, kamar yadda muka ce, zuciya, abu ne wanda yake da alaƙa da i'tiqadi. Suka ɗauki ƙananan abubuwa da yawa suka mai da su shirka saboda ƙoƙarin su gadin himan musulunci. To amma wannan haɗari ne, domin a barra'antar da kafirai 1000 akan kuskure, a ce ba kafirai ba ne, musulmai ne, ya fi sauƙi wajen Allah kan kafirtar da musulmi ɗaya akan kuskure. Kuma idan muka tuna bid'a ta farko da ta fara faruwa a tarihin musulunci gaba ɗaya, ita ce bid'an kafirta musulmi. Mutum musulmi a ce mashi kafiri, a ɗauki ayoyin da suka sauka akan kafirai, kamar yadda Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu ma ya faɗi a hadisin Bukhari, ko sharrul khalqi ko shirarul khalqi al khawarij, amadu ila ayatin nazalat fil kuffar ko fil mushrikin fa anzaluha aw kama qala ala al muslimin. Wato mafi sharrin mutane su ne khawarij. Sun je sun sami ayoyin da Allah ya saukar akan kafirai, akan mushrikai, kawai sun kwashi waɗannan ayoyin sun je sun sauke su gaba ɗaya akan musulmai, sun sifanta musulmai da waɗancan sifofin da Allah subhanahu ta'ala ya sifanta kafirai da su. Don haka wannan suna nan suna da haɗari. A lokaci ɗaya kuma akwai mutane wanda suka tsananta sauƙaƙawa, har sauƙaƙawansu bai wa wasu wanda suka shigo da munanan aƙidu. Kamar yanzu misali, mutumin da ya ce maka akwai annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yake maganar musulunci kuma anan? Amma akwai su suna da'awan musulmai ne su. Ko mutumin da ya ɗauki wani mutum ya ce shine abin bautansa, zai bauta masa, ko wani Allah ya ce shine wanda zai bauta masa, akwai su suna nan. Ko mutumin da ya ce maka sallan nan ba zai yi ta ba ma kwata-kwata, shi an ɗauke masa, akwai su suna nan. Akwai wanda suka ce a'a, ita sallar raka'a ɗaiɗai za su yi, ba su ga inda aka ce ai azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magriba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu ba misali. Kaga duka wannan kafirci ne aka shigar da shi da'irar musulunci. Akwai abubuwa da yawa banda waɗannan. Ba yana nufin cewa kuma da kaga wanda ya yi haka ka ce mashi kafiri ba, wannan baya cikin karantarwar malaman musulunci. In kaga wanda ya haka sai ka bar shi da alƙali ya masa hukunci, amma wajibinka ka karantar da cewa abin fita musulunci ne, abin ba musulunci ba ne. Akwai masu neman taimakon aljannu da isti'aza da aljannu da makamantan waɗannan, aiwa aljannu yanka, aiwa aljannu kaza don samun biyan buƙata daga wajen aljani. Akwai su suna nan. Duk wannan shirka ne. Amma kada ka ga mutum ya yi ka kira shi mushriki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa A yi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi, wanda duk ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin ibada, a cikin bauta. Kamar yadda na ce, haɗa Allah da wani nan ya danganta. Akwai abubuwan da ba za a kira su shirka ba, kamar sihiri. Sihiri a asalinsa shirka ne, ko asalinsa shirka. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya zo wajen mai sihiri ma ya kafirta, amma dai ba ana nufin kafirta, wato laifin kafirci ne. To balle shi kuma kanshi mai muzawalan sihirin. Sannan ko da yake ga yanan wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimanu walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra ma unzila ala al-makani bi Babila Haruta wa Maruta. Za ƙarshe kaga kafirci ne. Amma malamai saboda dukkan sai suka ce sihiri zai iya zama kafirci, zai iya zama haramun, kai zai ma iya zama ba haramun ba. A ina zai zama kafirci? Idan ya haɗu da itikadin tasirin wani Allah, kafirci. Ina zai iya zama haramun? Idan mutum ya yi muzawalan sihiri amma yana itikadin ba zai tasiri ba sai da yaddan Allah, kaga haramun ya aikata sihirin da yi, amma ba za ka iya ce mashi kafiri ba saboda yana itikadin wai wannan sihirin. Wato ina ce haramun ba fa na sauƙaƙa girman laifin sihiri ba ne, a'a, ba a dai fitar da wanda ya aikata daga haziran musulunci ba ne, amma kabira ne minal kaba'ir, ya kuma daga cikin manya-manyan kaba'ira. Ya danganta, zai yi a cikin shi kuma a sami kafirci ta dalilin wani abu daban. Kamar zan ba da misali, idan mutum ya ce a je a yanka jaki, wal iyadu billah, misali ta ƙeya, a kuma cina a gasa naman a ci, misali, don a sami wata biyan buƙata, amma a itikadin shi wannan abin ba zai iya tasiri ba sai da nufin Allah. Kaga wannan babban kabira ne, amma wannan process din akan kan shi babban laifi ne, amma ba kafirci ba ne. Ina fatan mun fahimta. To sai wani kuma ya je ya ce a je a rubuta ayoyin Alkur'ani da jini, misali, ko a je a ɗauki Alkur'ani a saka a matsayi, ko a je a yi bawali akan sunan Allah, ko a taka Alkur'ani misali. Kaga wannan process din akan kanshi kafirci ne, ko da yana itikadin sai da yaddan Allah abin zai amfani, misali. Wancan itikadin daban, wannan abin da ya aikata kuma hukuncinsa daban, kafirci ne, ridda ne. Ina fatan an fahimta da kyau. Saboda haka idan sihiri ya zama abubuwan da ya kunsa akan kansu ba fita musulunci ba ne, kuma wanda ya yi yana itikadin cewa wannan abin ba zai tasiri ba sai tasiri sai da nufin Allah, to ba za a kira shi kafiri ba, za a kira shi mai aikata kaba'ira, za a kira shi fasiki, za a kira shi dai haka, amma ba kafiri ba. To idan ya zama kuma a'a, shi yana koyon sihirin ne kawai don ya karantar, don wani ilimi ya gane, ko kuma don ya ɓata sihirin masu sihiri, ya yi ne don ya ɓata sihirin mai sihiri. Al-Imam al-Qurtubi, Hafiz Ibn Hajar da imma da dama sun faɗi cewa wanda ya wannan ba za a kira abin da ya aikata haramun ba, domin wasila ce zuwa ga wani alkhairi. To shi kuma zai zama hukuncinsa hukuncin gayansa, hukuncin maksadinsa, watan ba da hukunci akan kansa sai dan me aka yi din. In ya zama an yi wa wani sihiri kuma ya zama ba za a warware sihiri ba sai an yi wani sihiri, wani nau'in sihiri, amma wannan nau'in sihirin da za a yi ba za a aikata wani abu na shirka ba, na ridda ba, to wannan sihirin da za a yi dan a ɓata wancan sihirin bai zama haramun ba kuma yanzu ana. Ban san ko an fahimce ni ba. To ala kulli halin dai wannan tafasil ne. Muhimmin abu, sihiri ba zai zama shirka ba sai an ƙudurta cewan ana itikadin neman taimakon wani Allah a ciki, ana itikadin wani Allah ne zai yi abin, shaidanu kenan. Innahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. A jiya na ce zan yi magana akan ramlu tare da wannan, kamar yadda muka faɗi, watan ramlu buga ƙasa, mutum ya bincika ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, haramun ne. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kafirci a wurare da dama.
Ko asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi, wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa dhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Nana Aisha ta ce mukan je wajen, mukan ji su ba da labari, ba mukan je wajen su ba, afwan, sukan ba da labari kuma abin ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da haka dai ƙarya suka yi, kadhabal munajjimuna wa in sadaqu ko walau sadaqu. Wannan akan kansa abin da ya sa addini ya tsananta halshe akan shi shine kare rufe kofan bayi su koma dogara da wani Allah, rufe kofan bayi su koma zuwa ga wani Allah don neman biyan bukatansu. Domin idan bawa ya san cewa shi kenan ga abin da zai faru, wannan munajjim zai mashi kaza, a bincika masa, kuma sannan da munajjim da bincike ya faɗa maka, duk wanda zai bincika maka ya faɗa maka abin da zai faru, ba wai abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, ba wai ba gaskiya ba ne, gaskiya ne amma ƙarya ne a addini. Akwai abin da gaskiya ne a aikace amma ƙarya ne a addinance. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Saboda haka a aikace gaskiya ne, zai iya abin da suka faɗi zai iya zama daidai, amma a wajen Allah ƙarya ne, dan ai maka gadin addininka, kada ka je ka fada cikin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duka irin waɗannan abubuwa ne da addinin musulunci ya tsananta a kansu saboda hana bawa tsallakawa zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da shi ba, na raunana imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mun ga wannan a wurare da dama a tarihi. Ina yawan ba da misali da kissan Sayyidina Umar, ko wanda ya zo zai sumbaci Hajarul Aswad, Alhajarul Aswad, amma sai da ya jaddada imani, ko ya kalli Hajarul Aswad ɗin tukuna ya magana da shi: wallahi na san can cewan kai dutse ne, ba ka amfanarwa, ba ka cutarwa, ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka ba zan sumbace ka ba. Me yasa yayi wannan? Dan kada ya je ya sumbata, sababbin shiga musulunci wanda ba sahabbai ba, baki a addini, su zo su ga wannan sumbatan da yi sai su ɗauka Hajarul Aswad yana da wani matsayi ne na musamman, yana da wani amfani da yake yi ko ya hana wani amfani. Shi yasa da ya zo sai da ya tsaya ya jaddada tauhidi tukuna, sannan ya sumbace shi. Watan ana yi ne kawai ta'assiyan bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. In yad'una min dunihi.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu wanda suke roƙo koma bayan sabanin Allah, bayan Allah subhanahu wa ta'ala, sai mata. Wa in yad'una, babu wanda suke roƙo sai shaiɗan wanda yake mai taurin kai. A in yad'una min dunihi illa inatha. Anan wasu suka ce inathan abin da ake nufi da shi amwatan, watan wani ma'ana ne, watan ba wanda suke roƙo sai matattu. Wasu suka ce a inathan din ne, ko da ke an kuma karanta ma da abubuwa da yawa. In yad'una min dunihi illa wathana, in yad'una min dunihi illa awthana, in yad'una min dunihi illa wuthana. Haka watan gumaka an karanta a matsayin in yad'una min duni illa wathana ko authana, an karanta inatha mata. Aka ce mata, abin da ake nufi da mata matattu. In yad'una min dunihi illa amwatan, watan matattu suke roƙo, suna neman taimakon, suna neman agajinsu, ga Allah alhayyul qayyum sun bar shi. A me ake nufi da iya duna min dunihi illa inatha? Idan ma akan matan ne, to kawai nuni ne zuwa ga a ƙa'idan ɗan adam in zai roƙi wani, yana roƙon wanda zai iya taimakonsa ne, mai ƙarfi, allazi yustanjadu bihi, allazi yumkinu an, ba wai ƙasƙantar da mata bane kamar yadda wasu suke fahimta. An faɗi wannan sai su ce misali an ƙasƙantar da mace ne, an la ya iya duna min duni illa inathan. A'a, wato abin da ake nufi in ma inathan din ne, ana nufin a ƙa'idan mace ita ita take neman taimako, ba ita ake neman taimakon ba. Ko aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ita ba a san in ana neman taimako a neme ta ba, sai dai ita ta nemi taimako. To sai ga su waɗannan saboda ɓatan basira sun koma kuma wai su macen da take neman taimako ita suke neman taimakonta. Kuma a aikace abin da suka aikatan kenan. In ka kalli sunayen gumakansu gaba ɗaya, sai ka sami duk mata ne. Ko afara'aitumul Lata, Lata sunan mace ne, Al-Uzza sunan mace ne, Manata wa Manata thalithata ko sunan mace ne, Isaf sunan mace ne, Na'ila sunan mace ne. Ba wani gunki, ko in ce mafi yawan gumakan galiban sai ga sunan mata gare su, in ba ɗaya ɗaya ko irin su Hubalu. Galiban duk wani gunki da za su yi sai ga sunan mata suke ba gumakan, saboda ɓatan basira. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to za ka haɗa wanda yake kiran Allahu da wanda yake kiran Isafa da Na'ila, sunan mata, da Lata da Uzza? Wa iyaduna illa shaytanan marida. Babu wanda suke kira sai shaiɗan wanda yake kangararre. Wata shaiɗan, kamar yadda muka sani, ya kangare wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bijire. Akwai ishara girma tun daga aljanna akan saɓan Allah na bijirarre da saɓan Allah na maso. Tun daga aljanna kafin a saukar da ɗan adam, saɓan Allah na wanda ba ya da sa rai a rahamar Allah da saɓan Allah na wanda yake sa rai a rahamar Allah. Kaga shaidan ya aikata laifi, Annabi Adamu alaihi salam, Sayyidatuna Hawwa sun aikata laifi, amma saboda su laifinsu na masoyi ne, tacce ne, masoyi baya kama. Bisa da Yahudu da Nasara suka ce kalce Yahudu da Nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai Allah ya ce kul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Da ku ahibba'ullahi ne, watan falima yu'adhibukum bi dhunubikum amsa ne a ahibba'uhu, bal antum basharun mimman khalaqa amsa ne abna'u Allah. Sko Allah ai baya azabtar da masoyinsa, falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To saboda haka Annabi Adam alaihi salam da yake masoyin Allah ne, sai laifinsa ya zama gafartacce. Shedan da yake abin nisantarwa ne daga rahamar Allah, sai laifinsa ya zama dalilin nisantarwa. Shi kanshi shattana din ma wasu sun tafi akan cewa ma'anansa ya zo daga ma'anan bu'du ne, nisantarwa, abin nisantarwa, ba'uda, wanda aka nisantar da shi daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare. Wani malami cikin malamanmu yana da wata lafta mai kyau ƙwarai a kan wannan matsalar ta shaidan. Yake cewa in ba dan Allah ya rubuta wa Annabi Adamu zai yi abin da ya aikata ba, da a hankali lokacin shaidan ya zo ce ma Annabi Adamu mana hakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakain aw takuna min al-khalidin. Da abin da ya kamata Annabi Adamu ya yi masa, sai ta ah to tun da haka ne kai ka fara ci, tun da dai duk yadda kake son wani baka ka fi son kanka, to kai ma ka fara ci don ka zama malakan kuma min alkhalidina mana. In ka ci muka ka zama malakan min alkhalidin, sai mu ma mu ci. Kama tun da kaddara ne, abin da Allah ya kaddara ne, amaliya ce ijra'iyya cewa ga ta hanyar da Annabi Adamu da suna Hauwa za su fito daga aljanna. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala bai shiryar da bai watan ilhamin wannan fahimtan ga Annabi Adam ya ba da irin wannan amsan ba. Saboda haka sai ya ci fa badallahu ma sau'atuhuma wa tafiqa yasifani alaihi ma min warqil janna. A to amma dai sabo ne, sabawa ne na wanda an rubuta masa zai yi na kuma yarji. Shi yasa ya ba Annabi Musa alaihi salam amsa da haka, ko cewa kana tuhuma na da kana zargina da laifin da Allah ya kaddara alaihi salam. A wa iyaduna illa shaytanan marida, watan ba wanda suke roƙo sai shaidan wanda yake kangararre bututacce. Shi yasa za ga duk masu sihiri, masu tsafi, Masu dabaru da masu duka waɗannan abubuwan, dukkansu shaiɗan suke kira, shaiɗan suke kira. Za ka samu wato ba abin baya yiwuwan masu abin da suke so sai sun bar hanyar Allah, sun nemi taimakon shaiɗan. In suka nemi taimakon shaiɗan kuma ba abin da ba zai yi ba, saboda shaiɗan ya riga ya nemo taimakon buwayar Allah. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya riga ya nemo ƙarfin Allah tun farko, saboda ya riga ya san Allah subhanahu wataala. So aka sai ya nemi taimakon ƙarfin Allah da buwayar Allah. Saboda duk abin da suka nema sai amma ko shi a can sai da ya ladabi ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya yadda akwai waɗansu waɗanda a ba su cikin waɗannan. To saboda haka sai abin ya yoyu, saboda ya nemi taimakon shaiɗan cikin aiwatar da abin. Don haka ina yawan faɗa wa uwa duk shekara, za mu ci gaba da maimaitawa inda muna da halin. Yardar da Allah, biyan buƙata da yardar da Allah abubuwa biyu ne daban-daban. Dan ka zo wajen mutum kana da wata buƙata gagararriya, ya yi wani abu buƙatar ka ta biya, baya nufin yardajjen Allah ne. Sai ya dangana da abin da ya yi ɗin, baya da alaƙa da yardan Allah. Zai wanda ya fi shi matsayi a wajen Allah ya addu'a, Allah ba zai yi ba. Zai yi su dabaru yayi, zai yuyu shaidan ya nemi taimakon shi sai abin ya yuyu. Saboda haka sai an yi taka tsantsan ƙwarai, domin mutane suna yawan roƙuwa da samun biyan buƙata ba tare da lura da wani process, wani ijra'at, wace hanya aka bi dan a sami biyan buƙatar ba. Salihai waliyi suna cewa mutane sun tafiya a ruwa saboda karama, sun tattaka ruwa tab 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 sun tsallake sun wuce, wanda suka fi su tsayi a wajen Allah sun mutu da kishi. Masha rijalun alal ma'i wa ma atashi man hum afdalu minhu. Saboda ɗan uwa mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Rufewan ido wajen neman biyan buƙata yana sa mutane ba su tantance ina za su je neman biyan bukatansu. To ai hankali wannan mai yasa za a ga mata galiban saboda raunin imani. Dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ma ra'aytu min naqisat aqlin wa dinin azhabu li lubbi ar-rajuli al-hazimi min ihdakun. Saboda raunin imani a cikin dama daga su suke saurin biyewa matsafa, yan su dabar bokaye, su sa su su yi abubuwan da sannan kuma waɗannan bokayen za su iya ma mutum abin da a zahiri zai iya ɗauka addini ne, zai iya ɗauka abu mai kyau ne. In suka ga mai addini ne, ba za a iya yawan mashi ta hanyar da za a karkatar da shi ba. Za a iya bayyana masa wani abu wanda a zahiri zai kaman addini ne, amma a haƙiƙa an ɓoye ɓata da karkata a ciki. Da haka dole a kiyaye da wannan, dole a kiyaye wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da sunaye da yawa. Ga nan daga cikin addu'o'in sunna ne ko na tuka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Saboda haka ashe akwai wani suna, wasu sunayen Allah ba wai wannan wanda aka sani su kadai ne sunayen Allah ba. Akwai sunayen Allah wanda yake bantu da sanin su. Yana son musulunta? Okay. Akwai sunayen Allah waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bantu da sanin su. Akwai sunayen Allah wanda Allah ya mantar da wasu bayinsa. Aw allamtahu ahadan min khalqika, duk haka ne. Amma duk abin da baka san ma'anan shi ba, in aka baka wasu sunaye ga baka san ma'anansa ba, baka san menene ba, to Iyaka, in kana neman salama tsakaninka da Allah subhanahu wataala, kar ka ja shi, kar ka yi amfani da shi, ka kira sunayen Allah wanda ka sani. Ban ce maka bata ba ne. In na ce maka bata ne, ya nuna wani bai kona ilimi ba kenan. Aw allamtahu ahadan min khalqika ya zama ba haka ba. Amma in kai baka sani ba, saboda yuyuwan cakuɗan ƙarya da gaskiya, saboda yuyuwan cakuɗan shirya da bata, saboda haka sai mutum ya yi hankali ya kira Allah subhanahu wataala da sunayen da ya san asalinsu, ya san ma'anansu, ya san inda suka fito. Duk abin da ba haka ba, ka nisanci muzawalan shi, kar ka zama cikin wa iya kuna illa shaytanan marida, kar ka zama cikin masu shaidan a lokacin da kake tunanin Allah kake so ka kira. Ko da yake ko da mutum ya kira shaidan da niyyar kiran Allah, bai kafirta ba, tunda niyyarsa a zuciya, kamar yadda muka faɗi, kafirci gaba ɗaya itikadin zuciya ne. Niyyar shi a zuciya ya kira Allah ne. To in ya kira wani suna wanda ya ba daidai ba akan kuskure, to wannan abin ba zai fitar da shi daga musulunci ba, amma zai saka shi cikin layin haramci. Wallahu alam. La'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
To, a wannan ayan tana haɗe da ayan da ke bayanta, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikuna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Saboda haka za mu bari a insha Allah zuwa gobe a mu yi amfani da ɗan abin da muka ya rage mana lokaci domin amsa abin da muke da su na tambayoyi. Allah ya ganar da mu. A Allah sarki, maganan da aka yi akan wakafi ne jiya, wani yake cewa suna son su yi, amma sai a yi mutane shawara su kula da kuɗin kar su ɓata. Gaskiyan magana, wannan magana ce mai kyau, Allah ya saka masa da alkhairi, amma ba wai wa'azi bane mutane su bukata. Suna bukatan abu biyu ne, training da bibiya. Mafi yawan mutane in ka ba su kuɗi ba ka bibiye su ba, zai yi su ɓatar mafi yawa. Saboda haka abin da yake bukata tsari ne na bibiya. Yaya ake bibiyan sa in aka bashi duk sati a san me yake ciki, ya bada report, a je a auditing account, a bincika shago, a tabbatar abubuwa suna nan. Saboda haka aiki ne mai wahala. Wannan bibiyan ma da tabbatarwa da sa ido ya fi ainihin ba da kuɗin wahala. Kuma duk in ka ga abu ya yi nasara, to akwai wannan bibiyan ne. Amma duk wanda aka bashi aka kau da kai, to za a iya samun ba daidai ba. A Allah sarki, wannan yana magana akan shawaran da aka bayar din na dai auqaf da taimakawa mutane. Ya ce wallahi sun jarraba a Nigeria fiye da adadi, amma saboda babu enabling environment na business, sai a ƙarshe a dinga samun matsala. To enabling environment dalili ne, amma abin da na faɗi da farko ina ganin ya fi zama dalili shine bibiya, matsanancin bibiya. Ina da wani cikin 'yan uwa abokai, zan ba mu misalin abin da ya yi a nan Abuja yake, kila ma yana sauraron mu. Shi da zai yi irin wannan kasuwancin, sai ya buɗe wa mutane shaguna da yawa na sai da wasu abubuwa, kamar mu ce taki misali ko hatsi. To amma kowa ba wanda zai ciniki da kuɗi, ba wanda zai ciniki da kuɗi, POS za a bashi. Sannan akwai masu bin shagunan suna tabbatar da kayan da ke shago. Sannan ko buhu ɗaya ba zai siyar ta wata hanya daban ba, duk inda siyar sai dai ta wannan mashin ɗin da aka bashi. In ya siyar, kuɗin account zai shiga. Account ɗin nan ba ya da haƙƙin taɓawa, nashi ne, amma ba ya da haƙƙin taɓawa. Sai ƙarshen wata a zo a yi lissafi, a cire uwar kuɗi, a raba riba, sannan a ƙara zuba mashi kaya bayan an zo an yi wannan lissafin. Saboda haka mutum zai zauna a shago wata ɗaya amma ba zai ga naira